Ta ce ta sa kai nishaɗi idan kai dace, saɓanin hakan za ta sa ka susuce. San maso wani goshin wahala ne, wanda ka taimaka zai tashi ya barka a tsugunne.
Sir, the BP is 150 over 100.
Wow, her BP is high, but she'll get back to her normal condition, inshallah. Yes, come in.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tashi da Allah gafara. Tashi mana. Wace ka zauna baka da kunya ne?
Lafiya lau, ina gajiya. Lafiya lau.
Sunana Hamisu Adamu.
Okay.
Malamin makarantar su Khadija.
Okay.
So principal ne ya wakilce ni cewa in zo in duba yanayin jikin nata.
Okay.
Shi sa na zo da student saboda su ma su samu su gaishe ta.
Okay. Lafiya lau, ina gajiya. Ya studies?
Alhamdulillah, studies, alhamdulillah, studies. Studies, ba stories ba. Studies.
Ko ya jikin nata yake?
Okay. Khadija alhamdulillah tana samun sauƙi. So amma kusan muna da wato wani sharaɗi da ya danganci yanayin aikinmu. Ba kasafai muke barin visitors suna zuwa suna ɗan disturbing patient, saboda musamman irin mutumin da aka ya samu buguwa a kai.
Wannan gaskiya
In ba haka ba hayaniya da sauransu zai sa kuma ya ƙara ruɗewa. Amma Khadija tana samun sauƙi insha Allah. Amma babu damuwa. Akwai wasu nurses, bari sa su je su duba su tabbatar da condition ɗin da take. Isa! Suleiman! Elizabeth! Oh! Na manta na tura su wani aiki ɗazun. So zan iya zuwa ni da kaina in je dan duba in gani. In ya so in ya kamata ku shiga ku je ku duba ta sai ku shiga. Malam Usman.
Doctor.
Na gajiya.
Ba gajiya, doctor.
Kai kuma ranar nan kawai sai ka shaƙe ni kana nema ka dake ni. Me yake faruwa haka ne?
Ya haƙuri, doctor. Kai ne. Sorry, doctor.
To shikenan, ba damuwa. Ba damuwa insha Allah. Ba damuwa.
Ɗan gyara ne mai. Dala ɗan kuma da gefe. Kai. Dala ɗan kuma da ka zo ka sa mutane a kai sai wani ɗan sami ma kake.
Za ka tashi ma kai ba ka tashi
ba kullum kake wanka ba. Kani ne kafin fito heda na watsa ai. Kawai a dai wuce kawai an tsane ni kawai wani abu.
Ya kake kullum surutu cucu. Wa baka umarni ka zauna ne? Ta zauna ka sha kana kowa ya saki kai ka tashi.
Da Allah ka tashi ka kunya kai ka cika san jan magana wallahi. Sa karɓan mu da shi ya ka dinga surutu.
Ina ma wani ciwon kai.
Sannu Khadija. Wallahi ga Usman ma mun zo tare da shi, ya zo zai gaishe da ke Khadija.
Khadija, ki ya goya bisa duka abubuwan da suka faru. Na san cewa ni ya ja miki. Khadija, kina so na sosai. Ban san ya aka yi na ki amsa soyayya ba. Allah ya sa min tsanaki a zuciya na Khadija ta inda na yi na in ga inda zan san soki. Na kasa. Khadija, ki ya goya bisa dukkan abubuwan da ya faru. Kin ji?
Ba komai, Usman.
Khadija, har yanzu kina so na?
Ina son ka, Usman.
Me yasa Khadija? Me yasa Khadija? Me yasa? Ki ce ba kya so na mana. Khadija, ina so ki sani cewa dukkan wannan abubuwan da ne ƙoƙarin in kawo ki asibiti saboda ga na cece rayuwarki ne a lokacin. Amma ina so Khadija ki sani cewa ba zan iya daina son ki ba. Ki ki mutu a yanzu. Za ki iya mutu a yanzu. Ba na son ki, Khadija. Ba na son ki. Ki mutu Khadija, ba na son ki.
Yawan Usman da Allah za a kira miki da Allah. Ka ji ya kira mata Usman din da ya ce sai dai ki mutu kina wani a kira miki Usman. Ina za ki je kuma? Khadija. Khadija, wani irin zuciya yake da shi ne wannan?
Me haka? Khadija, ki je mana, ki tafi ki je ki mutu mana. Ba na son ki, ba zan iya soyayya da ke ba. Ina so ki sani cewa na cece ki ne na kawo ki asibiti saboda kawai kada ki mutu ta dalilin haka. Tuna yake ji sauƙi, ki tafi kawai ki rayuwa ki, ba zan iya taɓa son ki ba.
Ina son ka, ina son ka.
Kyale ni, ƙyale ni. Khadija, ina so ki sani cewa idan kika sake kawo min kalmar so, zan iya kashe ki. Ba na son ki, Khadija.
Usman, wai me yasa ba ka imani ne? Ba ka jin tausayin yarinyar nan ne?
Idan akan Khadija ne, ba na jin tausayi, zan iya aikata komai.
Wani irin zuciya ne da kai?
Ina son ka Usman, ba zan taɓa iya daina son ka ba.
Subhanallah. Khadija, me ke faruwa ka?
Ba komai.
Kwantar da hankalinki. Ya jikin ba? Ya jikin naki? To masha Allah. Allah ya baki lafiya. So dama student ne suka zo, yan makarantar ku, that is classmate ɗinki. So sun ce suna so su zo su ganki su duba ki. Na faɗa musu cewa kina bacci. Na ce amma bari shigo still ƙara duba ko idon ki biyu. So amma bari musu magana ko? Let me talk to them.
Khadija, ya jiki? Allah ya ƙara lafiya, Allah ya sa kafara ne.
Da sauƙi ko? Sannu.
Allah ya baki lafiya, Khadija. Sannu Khadija.
Khadija, ya jiki? Allah ya ƙara sauƙi. Je ki haƙuri a bisa abubuwan da suka faru. Duk da kasancewa laifina ne duka abubuwan da suka faru. Kin yi ƙoƙarin kashe kanki saboda na ce ba na son ki. Khadija, ban san me ya shiga zuciya na ba ne. Allah ne ya sa min tsananki a zuciya na. Amma ki haƙuri. Amma ina so ki sani Khadija.
Ku fitar min da shi, ban san ganin shi. Ya fita.
Allah mara mu shi da Allah mu shi da Allah.
Ya fita, ya fita, shikenan.
Ya fita. Wutar da ita.
Ku gaya ma malam kai ya dawo. Ban san ganin shi.
Ok, insha Allah shi ma ba zai shigo malamin. Shi ma ba zai shigo ba.
Saboda haka Khadija ta ce ba ta son ganin ka asibitin nan sai daga yau kaka ƙara dawo asibitin nan. Ka ji abin da na gaya ma ko?
Ka warewa.
Ita ma ta ce ba ta son ganin ka.
Ai ka je cewa ta yi mu faɗa ma cewa ba ta son ganin ka. Da ta haɗa ido da kai gwara ta je gidan zu a fito mata da ƙaton biri ta tasa a gabanta ta yi ta kallo.
Ni kuma?
Eh, ba ta son ganin ka.
Muci.
Muci, je mu.
Sai da samun
Malam, sai an jima. Sai an jima, malam.
Ya dai?
Ina so in ga warewa.
Ga wani kife da ido haka.
Ina so in ga warewanka ne. Saboda ni lafiyar Khadija nake so, abin da take so shi za a yi.
Rashin kunya za ka yi mun?
Ba a maganar rashin kunya ba ne. Mutum sai na ce an ce ba a son ka, a canza sheƙa mana.
Kaga malam, na ce za mu iya wucewa ko? Yawa Khadija. Ce dama ina son zan yi magana. Da farko dai a jikinki? Allah ya kare sauƙi. Amma ka ce me yasa ranar asibiti kika ce wai ki fita ba kya son
Kawai na ban magana.
Magana? Kike ba komai. Ka ce in baki da ba akwai magana da ke son muhimmanci.
Aka je ka ci su
Ka san menene yanzu? Mu yi magana. Saboda yanzu transfer ne ya ake ni. Zan kai wannan takardun ofis ne. In ya so an tashi sai mu magana.
Ba damuwa. An tashi to, za mu yi magana. Na ta miki magana. Na san zai magana Khadija. Za ku iya wuce ko? Khadija, magana nake son yi kamar yadda kika ce sai an tashi sai. Je ki haƙuri a bisa abubuwa da suka faru a tsakaninmu wanda na cutar da ke sosai. Kin ce kina so na wulaƙanta. Ban fahimtar menene soyayya ba. Duk wanda ya ce yana son ka, ko ya ce yana ya kamata a ce ko ba za ka so shi ba. Bai kamata ka wulaƙanta shi ba. Ki haƙuri a bisa dukkan abubuwan da suka faru, Khadija.
Shikenan, ba komai. Na yi.
Kin yafe min Khadija da gaske? Gaskiya na ji daɗi sosai. Ban taɓa ɗauka zan cancanci wannan abun a wajen ki ba. Ba abin da zan ce miki sai zan ce thank you very much. Khadija, na Ce ba? Ba za ki Kina jina, Khadija?
Ina jin ka.
Ki haƙuri, za mu iya soyayya a yanzu?
Shikenan Usman, kar ka damu. Ba komai. Amma ka san birthday ɗina ranar satin nan ne mai zuwa ko? Ranar Monday ko?
Eh, an sani.
To, ina son a wannan ranar ka faɗa a gaban kowa kana so na.
Me yasa Khadija sai a gaban 'yan aji? Idan muka yi soyayya da ke, duka 'yan aji za su fahimci cewa na da ina son ki. Na wani ta.
Ka manta lokacin da na so ka? A gaban kowa fa na furta ina so.
In dai wannan ne, ba damuwa. A gaban kowa ma zan iya furta kalmar yanzu cewa ina son ki. Na gode Khadija. Na yi mantuwa a aji, zan je.
Khadija, Khadija, Khadija. Assalamu alaikum. Allah, ina da magana da Allah.
To muna jin ka.
Na san ba zai gagara ba. Khadija, Khadija. Da Allah. Coke ɗin nan da Allah nake so da Allah.
Ai tunda daga kana fara fara nan na san kawo hari zai. Kuma
Amma ai ba naka ba ne ko?
Kai naka ne?
Khadija, ki sa baki mana.
Ba za ta saka ba. Ko hanci ne ba ta saka ba. Lalla kuma kai. In kai haƙuri za ka samu.
In aka zo aka yi wawa fa.
Komai kai sai ka nuna hali. Bari a fara mana.
Kullum ko ina yana da.
Yawwa, yawwa, shikenan ma.
Gashi nan Allah ya kawo shi.
Nan ya Shikenan.
Gashi nan ya zo.
Ku yi haƙuri a bisa rashin zuwa na da wuri. Khadija, ina miki murnar ƙara shekara ɗaya. Happy birthday, Khadija.
Birthday girl.
Ki yi haƙuri a bisa cutar da ke da na, Khadija. Abubuwa da yawa sun faru wanda ban san ba a shi soyayyarki ba. Kin so ni sosai. Amma Allah ya sa min tsanarki a zuciyata. Abokina, na'am, ka sha bani shawara akan ansa soyayyar Khadija, amma na kasa jurewa. Amma yau ina so ku sani cewa dukkan wasu abubuwa da ya faru tsakanina da Khadija, ina mai ba ta haƙuri. Khadija, don Allah ki haƙuri, ki amsa soyayyata. Dukkan abubuwan da na miki na gane kuskure ne. Ina son ki Khadija, ki haƙuri yanzu ki amsa soyayyata.
Kana so na? Ko? Kuna ji ko? Usman yana so na ko?
Ji muna gani.
Ina son ki.
Usman, kana so na ko? Na yi farin ciki da wannan rana. Abin da na daɗe ina mafarki a kan shi. Usman, na so ka. Ban san yadda zan maka son da na yi maka a rayuwata. Kai kan ku kanku shaida ne. Kun san irin son da na ma Usman ko? Lokacin da na so shi, a lokacin da karɓar soyayya. Kai kanka ka san Usman ya wulaƙanta ni ko?
Kwarai kuwa, na san da haka.
Amma me yasa na so Usman? Aisha, me yasa na so Usman ne a rayuwata? Usman, kana so na ko? Na gode. Na ji daɗi da wannan rana. Kuma na yi farin ciki wannan rana. Na daɗe ina mafarki. Sai ga shi Allah ya nuna mana. Allah na gode. Ina so ku taya ni da farin ciki.
Mu ci cake.
Na gode sosai, Khadija. Bisa amsar soyayya ta da kika yi. Na san Khadija cewa ba za ki taɓa mantawa da ni ba. Taya ni godiya ga Khadija.
Khadija, mun gode sosai, Khadija.
Allah ya bar zumunci, Allah ya ji kan iyaye da kakanni. Khadija, godiya muke.
Ina so in gabatar muku da masoyina wanda za mu yanka kek tare da shi. Ba kowa bane illa face Rabi'u Muhammad.
Kai abokina.
Usman kike so ki ce ko Rabiu?
Kama dacewa bane. Dan mako Hawa.
Ɗana ni! Sake shi! Sake shi na ce! Sake shi! Duk wanda ya je ya taɓa shi sai na kashe shi! Me na fina? Ido na ba zai jure ganin wani ya ba Khadija abin soyayya ba. Zan kashe shi! Me na fina?
Wala Wala babu, ki gane mana Khadija fi
Me na fina? Eh? Da Khadija ta ce tana so na, na ce ba na son ta. Lokacin ban fahimta menene so ba. Amma yanzu da na gane me yasa Khadija? Me yasa? Allah ma muna neman gafara ya fi mana. Me yasa Khadija? Ina son Khadija. Me yasa? Ina son Khadija. San Khadija da ba abin da ba zan iya aikatawa ba. Ban ta. Ban ba ta haƙuri ba. Na ba ta haƙuri, me yasa ba ta ce tana so na ba? Me yasa? Me yasa? Eh? Me yasa kuke so ku ga sai na ɗauka mataki? Me yasa? Me yasa kuke so ku ga sai na ɗauka mataki akan soyayya Khadija?
Sorry Usman, sorry Usman. Sorry Usman, Allah, sorry Usman.
Yaya ni! Baya ni! Me yasa?
Usman, ni kama wannan abu akan soyayyar da bata gaskiya ba. Ina so ka sani cewa wannan abin da ka buga mun kwalba ka zuba mun ya sa ina jin soyayya Khadija a cikin rai. Ina so ka sani cewa sai na yi soyayya da Khadija, ko kana so ko baka so.
Da kuke so nuna muku wanda zai nuna ina cewa ina son Khadija?
Khadija, ga wannan zoben alƙawari ne. Wannan zoben da na sa maka Khadija, zoben soyayya da ta shiga cikin raina ne, wanda baran taɓa cire ta ba. Kuma ina so ka sa a ranka cewa dole sai na yi soyayya da Khadija, ko kana so ko baka so.